الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mu ta yau da kullum, Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda muke tattauna tare da babban malamin mu a Sheikh Abdulwahab Abdallah dangane da maudu'in da ke da alaka da mata da 'yan uwa mata, wanda malam muna marhaba da akramakumullah a cikin wannan shiri. Sannan kuma muna tunatar da 'yan uwa kan cewa malam ya fara mana bayani akan abubuwan da suke da taimakawa dangane da yadda 'yan mata za su samu sa'ada da zamantakewa na gari a wannan rayuwar da suke. To idan Allah ya so da kuma za mu ci gaba da bayani akan haka da malami insha Allah. Akramakumullahu, dangane da sifofin da kuka fara bayani a kai na yadda mace idan ta siffantu da wa'annan sifofin za ta samu sa'ada a cikin zamantakewanta na rayuwa da kuma zamantakewanta na aure kuma. To haka makula ana samun wasu, tun muna magana ne akan mata umuman, to lala za mu taɓa ko wasu kuma matan za a same su bayan sun yi aure da wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, kamar wanda malam Bahaushe ke ce ma sakin wawa zaurin ne. Su ma za ga suna son su ma su samu rayuwa na gari da yadda za su kyautata rayuwarsu kuma da yadda za su samu mazaje na gari. Kamar wace irin hanyoyi ne zai taimaka musu don ya zamanto su samu abin da suke gurin sun samu ko zai kyautata musu rayuwa, musamman ma su kuma 'yan mata? Shin akwai abin da za su yi wanda zai zamanto yin haka zai taimaka musu don su samu zamantakewa na ƙwarai? Kamar misali mu ɗauko mu ce istikhara masala mala. To shin akwai irin istikhara da mata za ta yi, sawa'un wadda aka saki ne sakin wawa ko budurwa, wanda za ta yi don ta rinka roƙon Allah akan Allah ya zaɓa mata miji na gari da kuma uban 'ya'ya na gari wanda za su dawwama su yi a cikin wannan rayuwa ta su na aure?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba da salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Yanzu abun tausayi, abun takaici, abun da za a gani halin da mata suke ciki, yayin mu mata suke ciki, abun tausayi ne. Fitra rayuwa jini na gyawo wainsu matan. Masha Allah, arewa alhamdulillah akwai irin wannan matan sun tsaya tsayin daka sha jini. In kana da islamiyya za ka gano mata a tsayayyu ne, masha Allah, kamar mu kai. Akwai wanda kuma su ma suna da ajinin, amma bokun ya riga ya su da kiraye-kiraye ba ni gilina. Wai su daga cikinmu suna kira mata zuwa irin ra'ayi na Turai wanda ƙarshen ba zai kyau ba. Shi addu'a, mace Allah ya gyarbe ta da yin addu'a ba za ta yi nadama duniya ba. Aikace zai gani, za ta gani. Inda mace ta fara mallaka hankalinta, ko ba zawara ce, an yi sakin wawan nan ko an barta da 'ya'ya, miji ya mutu, dangi sun kyamace ta, gidan iyayenta fakire ne, ta koma can kanninta suna dukanta, dangin mijin da aka mutu 'yan kawai ne sun cinye gonakin uban, ko cikin gari ma an cinye kuɗin, an zage ta, an yadda ta. Shi ka gani ta fara hawa gida, yarinya ce karma ba ta wuce aure da wuri, aure da wuri ta yi, haihuwa wuri ta yi, daga tana shekara 30, amma ta koma tana magana ita kaɗai.
A ce tana da aljanu, a ce tana da aljanu, kishi wanta ta jifa ta, duk waɗannan Wala damuwa ce.
Damuwa ce. Ƙwarai.
An ƙi sayawa kama hanya madaidaiciya. Farko abin da mace za ta riƙe shine ta riƙe Allah kuma da addu'a. Addu'a baya tafiya banza. Kamar zala sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama addu'a ne ke ce ta lokacin da mijin ya mutu, shi ta tuna cewa masifa ya samu mutum ya koma ga Allah.
Ƙwarai.
Yayin da saboda tana da mijin da tana son miji na soyayya wanda babu irinsa, suna son juna, ita ba ta taɓa samanin rayuwa za ta rasa mijinta ba.
Ƙwarai.
Sha Allah ya karɓi mijinta. Duniya na tana gan cewa ita ta yi asara, ta yi tabewa, ba ta da tunani za ta samu irin baban Salam, Ummu Salam. She da ta ce yayin da Ummu Salama
Mijinta.
Mijinta zai Allah ya karɓo ransa. Ummu Salama tana cikin wani bala'i, shi ta tuna cewa ga abin da manzon Allah ya gaya masu sallallahu alaihi wasallam, in bala'i ya samu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajinni fi musibati. Ce ta faɗa yayin da mijin ya mutu, bala'i duk duniya ya ishe ta, ga 'ya'ya, ga sun hijira, ga Madina, kuma miji ya riga ya tafi. Allahumma ajinna fi musibati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce rayuwanta ba ta taɓa tunan za ta samu wani duniya na zai daidai da mijinta baban Salama. Ana Nana na ta gama ida tana zaune, ta riga ta sallama zance aure. Towa shegin Allah ya baddara masa fiye duniya da lahira baki da ya turo annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sha abun ya zama mata wani jinjirin jin matuku.
Ƙwarai.
Shi tana ganin kar ta shiga gidan manzo Allah ta cutu, ta cuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana da 'ya'ya, ita kuma rayuwanta ita kadai ta aure, tana da kishi. Shi ta ce a je a gaya manzo Allah, farin ciki ya ishe ta abin da bata taba samani. Ai baban Salama hijira sahabi ne masu ƙauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. She bayan ita ta rasa mijin, shi annabi Muhammad da kansa yana neman ta aure ta sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a ga annabi ina tana da 'ya'ya kuma tana da kishi, kar ta shiga gidan da gidan maimako ta samu rabo a yi tur da ita. Manzo Allah ya ce a je a gaya mata dama kan 'ya'yan yake sai aure ta, tallafa mata, an kawo da wannan fitinan. Kishi kuma ni zan yi addu'a Allah ya yi ma kishi. Nan ne mata su gane kishin ya yi uba ba shi da wani amfani.
Ƙwarai.
Addu'a manzo Allah ya mace Allah ya fa mace da kishin ya wuce uba ba za ta dace a rayuwa ba, duk yadda ta kai ƙarshe su sallaman ta zai, saboda hasada ne.
Kamar da kuce. Kamar ku ce yawa zai koma hasada.
Eh, koma hasada ne.
Daga kishi ya koma hasada.
To addu'a farko mace ta fara budurwa ta fuskanci Allah kuma da ankuri. Yanzu yarinya ta wuce shekara 16, shekara zuwa 20, shi yayin su sane ta, ita bata da farin gini, an wure sawuninta, kage su zuga kanninta a daki da ta zaginta, musamman yayin suna gidan haya. Shi yarinya ta zo iyana ta nema wuri wurjanjan.
Ko akram kalla ana iya samu.
Shi a gani kuma tana wucewa ce sun saye sun wuce nan, wannan sun saya wuce nan. Ita aljanu take, tana da aljanu, an mata jifa, ba ta wuce 20 ba, 20 ba ta wuce ba. Wai iyayen sun damu, kowa an aure sa'unin ta mai ta ba ta fito da miji ba.
Akwai wasu kuma akram kalla suna fama da matsala, misali a zo a auri ƙaunarta, a auri ƙaunarta, ita ba a aure ta ba. Sai ga iyayen su ta damunta, su ta nuna cewa ita tana da baƙar ƙafa.
Ita abun rabo ne, rabo ne malam, rabo ne. Akan kallon rabo ne, wannan rabo ne.
A yi ta damunta.
Ba za a anko wajen daura auren ba, rabo ne.
Ƙwarai.
To irin waɗannan da kuma zawarawa, wannan suna bin tosai Afirka. Yanzu ya zama kwanan na ga wata mace ta tura hutuba ta ba shugaban kasa cewa shurun da ake ma zawarawa wanda Da wanda aka sake su, shugabannin naku su saura, in ba haka ba akwai bomba a birne. E ka san garin ku a nan, in ba zawara ne, waye ke saurayin ta ma miji ya mutu ko ta bari 'ya'ya, su ma bani adam ne.
Gaskiya nan mafi yawanci an yi saki da wuya a mace ta samu miji.
Kuma ban da wannan wanda aka mutu accident nawa ke a garin nan?
Gaskiya.
Shekara da za a ji accident ba iyaka, mazajen su na suke. Haka ita ta turo ta gaya cewa bombu ne a kwance. To ita lalla tana shekara 20, tana shekara 25, ta haihu yara biyar, yara uku, shi kenan babu aure da ita shi ranar tashin kiyama.
Akwai matsala.
Wannan shi ke kawo zina, shi kawo wasu mata makaji cewa wai mace daga sojiya na ta yi ridda. Ba ridda ba ne, ta gudu ne ta ji ta yi faskanci.
Subhanallah.
To wannan a Najeriya mu ma abin da muke ciki kenan, musamman 'ya'yan musulman ba wanda ke sauraren su, musamman 'ya'yan talakawa.
Subhanallah.
Ta haifi yaro farko dai an mutu an barta da 'ya'yan, dangi ba sa bincike ina 'ya'yan suke. Shin da yana da kuɗi ko gida ɗaya bari shi ga an zo jana'izansa.
Ba ruwansu.
Akwai almajiri na da ya mutu ya bari bashi, ya bari 'ya'yansa. Ni ban taɓa gan wanda ya zo mai yana tambaya me yake.
La ilaha. Ko iyalansu.
Ai iyalan, ai sai aka bar mutum da almajirinmu ne, mu za mu kula da 'ya'yan, mu za mu kula da matansa, ba wanda yake tattambaya ma.
Amma da mai kuɗi ne.
A da kuɗi ai ko daki ɗaya ne, shagan ana fito da gigiyan wuya. To mata bala'in da suke ciki irin wannan. To amma abin da zai fito da bazawara cikin wannan bala'i shine addu'a. Wala addu'a ba zai fada amfani da istihara.
Ƙwarai.
Addu'a da istiharan nan bakaran kuma su daina kwaɗai. Wata tana ganin tana da kyau, to duk wanda ya zo ta ringa kora. A koma hadisi manzan lafazbat bi zati jini, ko an zo an ganta daidai gashi dai, to inda na da jini ku haɗa kai. Amma kina neman first class, eh zai wahala.
Ƙwarai.
Ba kowane abu dan adam yake so yake samu ba.
Ƙwarai.
So nawa ne mutum zai tashi a cikin mu, a kowanne ya tashi soyayyan farko ka same ta kuwa? Tun soyayyan farko ba wanda yake samun sa, soyayyan farkon da majnun laili. In ka tashi farko matan da kake so da wuya ka same ta, zai wahala. Majnun laili ka gan yarinya man ka gan irin zanin ta man kana ta hauka, to babu shi. Ba wanda abin da kake so ka same shi a duniyan nan shi da aljanna.
Ƙwarai.
Lahu ma yasha'un.
Ƙwarai.
To in ka samu wanda kake gan zai rufe maki ashiri a yankura. Amma addu'a shine gaba. Kuma a daina kwaɗai, kwaɗai da rashin hankuri. Mafi yawa zawarawan za a gani kwaɗai da rashin hankuri da son abin duniya. Mutum ya je kuma ya gan cewa kina da 'ya'ya, kuma daga zuwa kin fara neman abun annu, shi ga gani ya tambayi 'ya'yanta nawa, sau nawa za a zo 'ya'yanta nawa. Mutanen ba Allah na gaban su ba. Kage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ne, ina ci da Ummu Salama don 'ya'yan zai kula. Kuma mu yanzu in kana son mutum yana sai ya aure zawara, ba wai ba zawara ne ke sai suna abin nan yana sai taimaka marayun ba ne, a'a ya gani tana da kyau ne, amma 'ya'yanta a zuba su a bola, ba shi ne damuwansa ba shi. To da siyan da zan ba 'yan zawarawa iyayenmu shi na hankuri da addu'a da doki mataki na kama kai. Wallahi Allah ba zai kunyata su ba. In ma Allah ya karɓi ransu ya shirya masa a janna wanda mazaje sun mutu, lahum ma yasha'un, sha abin da suka zaba, ko kuwa ƙarshen rayuwa da zai kyautata masu, amma shi da hankuri. Amma yayin da bazawar za ta gan cewa ita wayo ne zai mata, ta je na lasa ta, ta je ta lasa ta, to akwai magunguna inda ka ca in ta sha za ta a sadde ta babu ne. To Allah ne na kallon ka. Zina haɗari ne, zina haɗari ne, amma mata suna cikin garari. Karkan lawa duba kai duk Allah ya sa duk Kur'an da ka haddace da hadisi da Taura da Injila, ka aure ka kai shekara 2 ba matanka, ya zaka ji? Ya zaka ji da kanka? Saboda haka a tosaya ma mata, kuma su yankura da kiraye-kirayen kasan wajen ce mata a nemi yancinsu. To ba za a nemi mijin ya mutu, ke ma kina kan hanya a ce a nemi haƙƙi a wurin wa?
A wajen bature ka nemi hakkinka a wurin Allah. Allah ne ya dora ma laifi, bature ya yan taki.
Gaskiya.
A fita a sa kayan kala kaza, a fita bazawar ta zuba da 'ya'yanta, ta fita ta yi fini, ta fita ta je wajen aiki, ta nemo aiki, ta ce da 'ya'yan. Fine, ina da kyau. To amma ba ce wai auren shi kenan ila yawmal kiyama ba. A ringa gaggaya masu mangan na basa. To rabo akan bazawara da yarinya budurwa, abin da shine istihara. Mala istihara fa, istihara ba na irin na shayatin ba.
Ai shi ne nake so ma mu bayani kamar istiharan da ake nufi.
Eh, istihara akwai na bokaye malam.
Me ake nufi da istihara? Tunda wasu ba san wani sai zuwa wurin malam.
Malam, raka biyu mutum zai yi lokacin nafila. In raka biyu nan, in ma cikin tashahudi ko cikin sujada, a ba Allah zabi. Ce Allah, wane yana so na ko ni na so wane. Allah da aura ko alheri a kulla auren, ka sa albarka ciki. In ma babu alheri, a baddara ko yaren da ka yi shi ma Allah yana jin yaren.
Ba dole sai da larabci ba.
Wa ya harji Hausa?
Allah.
Wannan na mamaki ma ce wai kara yi yare yare. Manzo Allah annabi ne da ya zo sallallahu alaihi wasallam ya ce a ce addu'a. Bai ce da wani, ya ce addu'a. Falyataharra ma yujibu min addu'a. Annab nubuwa ce ya ji alkarmi lahi mafuz. Mangana dunkule yanzu ba haushe daga nan sai ce ya Allah kam sunan sa me?
Addu'a.
Eh, haka manzo Allah ya itlakin sa.
Alaikum.
Ka kama abin da zai guje wannan magana, ya soke wannan magana. Kuma sallah ne. Manzo Allah ya ce jadir ya cancanta a karɓa addu'anka cikin sallah, in ma cikin sujjada ko tashahudi. Falyataharra ma yujibu min addu'a. Sai aka ta yi addu'a. Ta riƙe addu'a. Ta ce Allah zabon miji na gari. A raka biyu ko lokacin waduha ne. In tana goshinta tana kasa, ta ce ya Allah ka bani zabi, ka bani, ka zabo mana muhani. Ina son sa. Allah ka hada auren kuma ka sa albarka ciki. Kar ki yi wata ɗaya wata biyu cikin gaji. Ta yi Allah ya karɓa kin huta.
Alaikum. Ba so ɗaya ba so biyu yake.
Ba so ɗaya ba so biyu ba ne.
Kenan ba wannan shine istikharan, ba wai zuwa wurin 'yan duba.
A'a, akwai istihara na yan iska na abin nan, yan masu duba. Sha ce a ba da kuɗi a maka istihara.
A shine zai yi raka'a biyu kenan.
Eh, shi zai istihara. Ai eh, samu kuɗi.
A shi.
Saboda boka ai ba ya samu kuɗi cin kaza. A wurin ki zai samu.
Ai.
Ce a kawo kaza, farin kaza da mai kafa shida, zai yanka shi da matarsa su ci. Da ya maka istihara. Ibaki laya katu ki sa ƙarƙashin filo. Ce ka in kin farki kin ga wani sun sa ya fari, to yayi in to kin zama mai camfi, kin zama boka. Kin yi iman da bokaye. Ba wannan ba ne istihara, ke da kanki zaki yi.
Addu'a.
Ba ma wani. Kuma addu'a ne a cikin sallah. A sallah kuma nafila. Raka biyu ki yi lokacin wadduha ko lokacin abin nan da dare ki yi. To in mace ta kama wannan hanya, shi ta gane ya kawo su, kar su gan sun yawa, mata zawarwan sun yawa. Wallahi unguwa guda lokacin da ake zancen shari'a na Kano, unguwa guda mun samu sittumiya zawara guda 600.
Anguwa guda.
Unguwa guda, ba Kano duka ba, unguwa guda sittumiya.
La ilaha.
Mata suna cikin garabi a karon kallawa. Allah shi zai saka masu.
Gaskiya.
Sha an tsaya kiraye-kirayen turin nan ba zai yi ba. Sha an sa masa hanyar da zai daidaita a karon kallawa. Sha an tsaya. Sha an tsaya daga gaskiya a taimake su.
Gaskiya.
Wanda yake da ƙarfi ikara wurin. Wanda kuma bashi da ƙarfi ya nemo sana'a yi. Amma sharrin kuma na mata yanzu wanda suke auren ba sa tuna wanda suke waje. Ba su damu da 'yan wasu suke waje ba.
Ita ba dai ta
Shi san za a yi in za a kara auren kamar mala'ikan mutu ne zai karɓi ranta. Kanwanta tana gida an sake ta ko miji ya mutu. Tana fama yadda za ta ci. Amma za a ƙarshe ka gani ta da hankalinta. Za mu zo zancen kishi. Abin da ke rushe wani auren shi lahira.
Da a ce ta duba ta ce inda ita ce a wajen.
Wai yau Allah na a'a, ni ban taba ganin wajen da hadisin baya amfanin la yu'minu ahadukum kamar wajen mata ba.
La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsihi.
Sun ce banda cikin kishi.
Wannan hadisi mansuhi ne a wajen kishi.
Sun ce banda kishi ma.
A banda kishi.
Hadisin sun ce yana magana akan ba akan kishi ba ne.
Ai ba kan kishi mai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu fa. Abin da yarwan kike so shine auren. Me mazancin kishi? Abin da ke so kawo kaki shine aure. Ita ma tana son auren. Ku yi ma jama'a.
Abin da suke so sai
Ai jama'a ya karma kallahu. Yanzu tashi hankalin kenan. Tun da ita mace za ta tsaya ta kama kanta da istihara da abubuwa, kuma ta kama kanta da yauce yauce da zuwa wajen biki da tafiyar tsirara kasuwa da yawan yin waya, zai cuce ta ne. To shi ga ta rabota nan duniya da lahira. Addu'a shine kashin baya, istihara shine kashin baya. Yan mu mata su riƙe wannan abun kuma su kama kansu da kunya da tsoron Allah, su guji ma'asiya, saboda sabo shi ke hana karɓar addu'a. Mace ta fara leke-leke da zina da ma ɗuku da bin mutane da wayoyi, to za ta cutu a rayuwanta.
To Allah dai ya kare Akramukum Allah, kuma Allah ya sa wannan nasihu da kuma tunatarwa na yawan ta kamun addu'a da istikhara da kuma siffantuwa da ɗabi'u na gari.
Allah ya shirye mu.
Allah ya ba 'yan uwanmu mata da dukkanin mu siffantu da wannan ɗabi'u, kuma Allah ya taimaka musu. Mun gode ƙwarai akramukum Allah, na nuna mana lokaci yayi. Allah za mu dakata a nan, za mu ci gaba a cikin shirin namu na gaba in Allah ya so da. 'Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ana nuna mana lokaci yayi, za mu dakata a nan. Mu haɗu a cikin shiri na gaba wanda malaminmu, babban malaminmu a Sheikh Abdul Wahab muke tattauna ko yake kawo mana tunatarwa dangane da 'yan uwa mata, abubuwan da ya kamata su yi don su samu rabauta a nan duniya da lahira. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda za su rabauta a nan duniya da lahira. Mu haɗu a cikin darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا